Al'umma da dama na ci gaba da bayyana irin matsalolin da suke fuskanta a babban asibitin Kawo, wato Kawo General Hospital, idan suka je a duba lafiyansu, musamman a ɓangaren karɓar haihuwa. Al'ummar jihar Kaduna sun ce ana cazan su kuɗaɗen da suka wuce kima, wanda wasu ke danganta kuɗaɗen da ake amsa ba shi da bambanci da asibitin kuɗi, duk da irin ikirarin da gwamnati take yi na ba da wasu alƙaluma kyauta da kuma yin rangwame a wasu ɓangaren. Dimokuraɗiyya TV ta yi binciken ƙwaƙwaf akan wannan batun, kuma rahoton da ke fitowa akan haka ba su da daɗin ji ko kaɗan. Malama Badiya da ke unguwar Abakwa a ƙwaryar jihar Kaduna ta ce ta kai 'yar uwarta mai haihuwa asibitin, duk da ba a yi mata komai ba, an yi musu transfer zuwa asibitin Dutse. Sai dai an buƙaci ta biya ₦1,500 kuɗin kwashe amai da 'yar uwarta ta yi.
Sunana Badiya daga Abakwa.
To.
Mun yi rushing ɗinta to asibitin, ta suma. So da muka je, sai da ta farfaɗo haka sai ta yi amai.
To.
Can ma da doctor ya zo ya duba ta, sai ya ce ai za a yi referring ɗinta to Dutse. Da ita da wata yarinya ne, wai ba gado. So da drip ɗin da suka sa mata ya ƙare, sai za mu tafi, za su ba mu referral letter. Sai matan da take wajen a emergency kenan, nurse ɗin da ke wajen, sai ta ce mana ai za a biya kuɗin kwashe amai 1500. Su dai ɗaya patient ɗin sun biya, mu kuma muka ce wallahi ba za mu biya ba, saboda babu inda aka ce a biya wani kuɗin kwashe amai.
To.
Har ta yi ta Allah ya isanta. Haka dai muka wuce muka batta, tana ta masifanta, tana zage-zage. Su dai ɗaya patient ɗin sun biya 15.
Da mai ciki ne ko mara lafiya ce?
Mai ciki ne.
Akan haka mun tuntuɓi hukumomin asibitin na Kawo General Hospital, duk da dai sun ƙi yadda a naɗi murya ko a naɗi hoto a yayin tattaunawar, kuma sun ƙi yadda a tattauna da kowane mara lafiya a asibitin. To amma dai mataimakiyar sashen amsar haihuwa na asibitin, Hajiya Adama, ta bayyana mana cewa su ba sa amsar ko sisi a hannun masu haihuwa. Abin da suka sani, suna amsan kayan da ake amfani da shi ne a wurin amsar haihuwa, sai dai idan baka da shi zaka biya ₦5,500, shi ma ba a hannu kake badawa ba, asusun gwamnati ake sakawa. To amma Malam Ilyasu Abubakar, wani mazaunin jihar Kaduna, ya ce ya kashe kusan kimanin ₦80,000 a asibitin na Kawo lokacin da aka yi wa matarsa aiki na ciro yaro, kuma ya tabbatar mana cewa shi hannu da hannu ya ba da, ba a wani asusu ba.
Eh, gaskiya abin da na fuskanta, na fuskanci abubuwa da yawa. To yanayin charges ɗin da ake yi a wurin gaskiya ya yi yawa.
To kai kamar nawa aka caje ka, kuma me da me aka yi ma matarka?
Eh, gaskiya an caji kuɗi dai, abin da dai aka kashe aƙalla ba a ƙasara ba zai kai kusan 80,000 wanda kafin dai sallama kenan. Eh.
To amma ita me aka mata, karɓar haihuwa ne ko an yi CS ne?
A an yi CS ne da.
Haka ma wani Malam Abubakar da ke zaune a NDC da ke garin Kaduna ya ce abokinsa sai da ya kashe kimanin ₦25,000 yayin da matar shi ta je haihuwa. Haka zalika shi ma matarsa yanzu haka tana yin awo a wannan asibitin, an tabbatar mishi da cewa sai ya ijiye ₦25,000 domin amsan haihuwa.
Suna Abubakar Aminu ne.
Ok.
Daga nan Kaduna, nan NDC.
Ok.
Kasa NDC ai?
Eh.
Yawa. To ni akwai abokina ne da ya kai matan shi.
Ok.
To da ya je suka ce mishi wai zai biya kuɗin haihuwa 6,500.
To.
Sai wasu kayayyaki kai dai abu da duk sa kan zai abin da sun za ka kusan 20,000 za ka lissafi.
Dubu nawa?
Na'am?
Dubu nawa?
Ashirin da lissafi. 25.
25,000.
Eh, kana ji ko?
Ina jin ka.
To, da ya gama biya na shi kenan, to, ta haihu da kwana 2 kuma sai na je ta ji ita ma yake ta yi awo.
Eh.
Last week kenan. To sai ta mai Allah ya aku suka ce mu eh kaka sai komai da komai, ka zo asibiti. Yawwa, idan ta haihu za su maka kuma da komai. To shi kenan, to yanzu aiwa tukun da sauran kwana 10 nan gaba da insha Allah ko zuwa 20 tukun kafin ta haihu.
Ok.
To shi suka lissafi suka ce min to ka riƙe kamar 22 da zuwa 25. Na ce kamar ya aka yi ashirin da suka ce to ai yana yadda aikin ya kuma ce to ba damuwa. Kana ji ko?
Eh.
Na ce to amma ni fa insha Allah he to in bana zama da wannan kuɗi ba gaskiya eh za ku ba receipt. Shi kenan kawai sai ce min kala ba. Suka yi shiru. Amma gaskiya ana kuma asibitin kan asibitin gaskiya ana kuma kan gaskiya ya sa kan abin gaskiya tsakanin da Allah abin da suka yanzu kan.
Sai dai hukumar asibitin.
Duk da sun ce su sababbi ne, rabonsu da a kawo musu wani tallafi na gwamnati a asibitin tun lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Namadi Sambo. Sakatariyar asibitin, Hajiya Aisha, ta shaida mana cewa bata musanta zargin da ake yi na amsar waɗannan kuɗaɗe ba, sabili da mata da dama sukan fake da asibitoci domin amsar kuɗaɗe hannun mazajensu. Da wannan gabar muke kira ga gwamnatin jihar Kaduna da duk wani wanda abin ya shafa da su yi dubo da idon basira don nema ma al'umma sauƙi. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.